Shin aboki, ko ka san hanyar da za ka yi ka ɓoye duk wani application da yake kan wayanka domin wani kar ya gani? Misali kamar gallery, kamar Facebook, kamar WhatsApp, kamar Telegram da sauran duk wani platform da kake ajiye wasu bayananka na sirri wanda baka so wani ya gani. So dan ganin wannan hanyar da za ka yi ka ɓoye duk wani sirrinka na application wanda yake da sirrinka don kar wani ya karɓi wayanka ya gani, ka biyo ni har ƙarshen wannan bidiyon. Kada ka manta, idan kai sabo ne a wannan channel, ka danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all. Hakan shine zai bamu dama da zarar mun sauke sabon bidiyo a sanar da kai. So da farko dai abin da za mu yi, kana shigowa kana ɗaukan wayanka ta Android, abin da za ka zo ka yi, ka zo free kamar haka. Abin da za ka yi, za ka danna fuskan wayanka kamar haka. Idan ka danna fuskan wayanka kamar haka, zai zaɓo ma kama zaɓi kamar haka guda huɗu za ku gani a ƙasa: ga gallery, widget, Xteam da menu. So abin da za mu je mu shiga menu za mu danna. So bayan ka zo ka danna menu, abin da za ka yi, sai ka ja ƙasa. Kana jan ƙasa, za ka ga daidai wajen da aka sa icons cache. So daidai wajen da aka sa icon cache ɗin nan, shi za ka zo ka danna. So kana dannawa kamar haka, a sama za ka ga wajen da aka sa hide apps. Ana nuna ma cewa kenan a nan wajen za ka ɓoye duk wani application da baka so wani ya gani ta kan wayanka. Sai ka zo ka danna wajen da aka samo. Idan ka zo ka danna wajen da aka samo, yanzu bara mu zaɓi wasu application domin mu ɓoye su daga ganin mutane. Abin da za mu yi yanzu, bara mu zaɓi gallery. Sannan bayan gallery, bara mu zo mu zaɓi kamar YouTube, kamar WhatsApp, kamar Facebook da dai sauran duk wani platform da kake ajiye sirrikanka wanda baka so wani ya gani, sai ka zaɓa kamar Chrome da dai sauransu. Kai dai ka san application ɗin da yake da muhimmanci a gare ka wanda baka so wani ya gani. Bayan ka gama haka, abin da zaka zo ka yi, sai ka yi back kamar haka. Idan ka so ma, ko da wani ya san cewa idan ya san wannan tsarin na sawa application hide, zai iya zuwa ya duba ya gani inda yake domin ya kalla. In ka so ma, a wajen hide din again akwai wani security. Security na gaba shine zaka danna wajen settings ɗin nan. Bari dan mana underline ɗinsa domin ku gani. Wajen settings ɗin nan, gashi nan wajen da na sa ɗan jan nan. To shi zaka zo ka danna. Kana dannawa a nan wajen sai ma set password. Zaka danna, sai ka sa password naka na wayanka da yake kai kenan. So zaka sa password naka. So ko da mutum ya zo ya karɓi wayanka, misali ka bashi wayan a buɗe, bai san password naka ba, in ya zo ta nan wajen bai da damar da zai iya buɗe ma wannan wajen, ko da ya shigo ya san wajen sawa. Bara mu yi free yanzu mu koma. Idan muka koma yanzu, bara mu nemo application ɗin da muka sa, kamar WhatsApp muka sa da gallery. Idan kun duba, muka koma ɓangaren gallery, ɓangaren A ne, a ɓangaren A gallery. So a ɓangaren A gashi nan ba gallery. Sai mu je WhatsApp. Idan ku duba, ba WhatsApp, ba YouTube. Gashi nan yanzu mun sa su a hide. Yanzu ba wanda ya isa ya kalli inda waɗannan application ɗin suke sai kai da ka sa abinka. So abin da za ka yi kuma, kana so ka cire ka dawo da abinka, sai ka ƙara danna fuskan wayanka kamar haka, ka ƙara shiga menu ɗin da muka shiga da farko, sai ka ƙara shiga icons cache ɗin. So za ka zo nan wajen, sai ka cire wannan security ɗin. In kana so ka cire security ɗin ka bar shi normal, sai ka zo ka danna nan wajen ka cire kenan set password ɗin, ka koma ba ga application ɗin da muka sa, ka ƙara danna wajen more. So in ka danna wajen more ɗin nan, ga application ɗin da ka musu ticket ɗin nan, sai ka zo ka ciccire kamar haka. Idan ka ciccire kamar haka, shikenan kawai ka cire su, sun koma fuskan waya already. Bara mu koma. Kun ga YouTube ya fito, ga WhatsApp ɗin ya fito, ga gallery ya fito. Bara mana arrow ɗin su ku gansu. Ga Facebook, ga WhatsApp, ga gallery, duka ga sunan sun fito. Daman ƙwaya uku nan su muka sa, ga Chrome su muka sa wa wannan hide ɗin, gashi nan kuma sun dawo. Wannan shine hanyar da za ka yi ka ɓoye application ɗinka daga ganin mutane akan wayanka. So idan wannan bidiyon ya burge ka, kada ka manta ka danna alamar subscribe, kai sharing ga sauran abokananka domin su ma su gani.